Wanda ulcer ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon ulcer. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
A baya wanda yanzu an ga Bahago gaba kiɗe ya shiga rigar tsoro a harkar dambe. Ko me Bahago zai ce wa mutanen duniya?
Ba magana riga tsoro. Yanzu idan ka tsaya ka duba duk wani gwani a damba na Najeriya, wane ne ba zan damba da shi ba?
Wai a yanzu haka kake faɗa?
A to, wane ne ba zan damba da shi ba? Kowa ya ban yi da shi ba na dawo daga Saudiya na ci gaba da wasa.
Eh, da ka dawo da Saudiya ka yi dambe da Sa'al Kanin Bello, dama ka saba yi. Amma fa yanzu akwai sababbin zarata da suka fito a ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɓangaren Jamus. Kaga akwai su Sangon. Wannan Sangon din in ya sangama ma hannu sai na tayu, kuma Bahago ne. Sannan ga kuma na ji kai dariya.
A'a, ni fa ni ba ni da wani ja da wani dan damba. Duk wani dan damba ne ina iya damba da shi. Kawai abin da nake so ƙungiyoyin damba su gane, masu yi musu wahala a gidan damban su yau da gobe, a dinga kyautata musu, saboda a ɗauko mutum an sa mai 500,000, an ɗauko wani daga can, an ɗauko wani daga can. Sun zo sun buga damba sun kwashe kuɗi sun wuce. Masu damba a gida suna nan suna wahala. Ba a hana ka ka sa kuɗi ba kamar yadda ƙungiyoyin Najeriya suka yi magana. Sun dai yi magana, amma lallai haɗin kan nan bai yiwu ba, dan akwai wanda son zuciyarsu ya musu yawa.
Dan yi mana fashin baki, kamar yaya?
To, an yi magana cewa an haɗa kai. Yanzu da garkuwancin da Alƙanin Bello su kaɗai ake sawa damban kuɗi. An sa masa 500,000, an sa masa 200. Ba wai baƙin ciki nake da hakan ba, amma idan an sa musu kuɗi to 'yan damban da suke gidan masu yi yau da gobe su ma sai a ware wata 300 a sa musu saboda kyautatawa. Ba wai su su ta wahala.
Yanzu mai Shawararka da su wanda ake sawa kuɗin, kana ganin cewa a tunda kana tunanin cewa idan an sa musu sun kwashe kuɗin sun tafi, ya kamata su rago na ba su ɗan rarraba waɗanda ba sa damban, koya kake gani?
Ai ba kowane ɗan naba ba ne zai riƙe kuɗi har ya biya rarraba 'yan uwan shi.
To me yasa to?
Saboda son zuciya mana. Ai son kai aka ce so so ne, amma son kai ya fi ko? To shawara shine gaba ɗaya 'yan damban Najeriya, ina da shawara da ku. Idan aka ware mutum biyu aka sa musu kuɗi, ku kuna gidan damba kuna wahala. Mutum biyun nan ku bar su a rana su su damban, ku ko tuɓiya kar ku yi. Saboda duk tashan ka sai yara sun fito sun yi dambe, an yi sharar fili, matasa sun yi, duk sun yi firi, kai sai dai kawai ka zo kai na kuɗi ka wuce. To gaskiya ya kamata a gyara. Ba wanda ba zan damba da shi ba a Najeriya, amma waye aka ce gashi an sa mana kuɗi? Ga su Junior Ramadan, ga su Ayi Kullum, ga matasa dai wanda suka fito kudu da arewa da Gurmaɗa. Amma ba renansu ake ba, manyan su ake ƙarawa ƙarfi, ƙara mai ƙarfi ƙarfi. Kaga haramun ne.
Yanzu Bahagon Ɗan Kana mata, ai Bahagon Ɗan Kana, yanzu 'yan tashin yanzu baka tunanin su ce maka ko dan kai lokacin ka ya wuce ne yanzu kake musu baƙin cikin ana sa musu kuɗaɗe da yawa?
Ba lokaci na ba ne ba ya wuce. Kawai gani ne rashin kyautatawa ya sa na jefar da abin gefe. Gaba ɗaya ƙungiyar damben Najeriya, har ciyaman mai gida na ɗan Liti, wannan magana general ce.
General na.
Yawwa, duk da dai gidan dambe ya yi yawa a Najeriya, amma lallai akwai ƙwararan ƙungiyoyi irin su President Tambuwal, irin su shi ɗan Liti, irin su ɓamɓarewan ta ciki na ciki ne, ana tare amma ba a san juna. Haka 'yan damben ma muna tare ba mu san juna. Shi kuma ci gaba bai yiwuwa sai da haɗin kai. Sana'a kace sana'a ta ce, na saba faɗuwa, na saba bugewa. To kawai shine gaskiya ni tawa shawara.
To mun gode Bahagon Ɗan Kanawa da wannan shawara da ka kawo.
Gaskiya ne. Allah ya sa su ji.
Amin.
Ya sa ₦200,000.
Kai kuma waye ba dan duniya ba? Wanda ba dan duniya ba, kowa idansa ya buɗe. Eh, kowa idansa ya buɗe. Me yasa dan kallon bai kira shugabannin ƙungiya ba sai ya sanar da su cewa zai sa a lokacin, a bashi lokaci ya sa da?
A wannan lokaci kamar yadda kuke kallo, ga mu ga Sha'ibu Soja wanda kuka sani a ƙungiya kenan ta ɓangaren yankin Neja, kamar yadda kuka sani a cikin wannan gari na jihar Neja. Sha'ibu Neja, a baya mun ga yadda kuka taru a garin Kaduna, kuka tattauna, wato kuka yi tarurruka na alƙawarurruka da kuka ɗauka kawo kanku na ƙungiyoyi na constitution da kuka yi. To amma a baya akwai ɗan sa'insa wanda take zuwa wanda muke ganin cewa duniya tana magana a kai. Ko me Sha'ibu Soja zai faɗa da wannan abu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa yan dambe da kuma masoya wasan damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya da Afirka. Na miƙa gaisuwa ta ga kowa da kowa, kuma tashin farko dai ina wa Autan Mamman murna da wannan samun karuwa da ya samu na aure, da fatan Allah Ubangiji ya sanya alkhairi a ciki, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ta gari. To abin da nake so na yi magana dangane da zamanmu na Kaduna na ƙungiyoyin wasan damben gargajiya da muka yi.
To gaskiya magana ce wacce ƙungiyoyi, shugabanni ya kamata a ce yadda muka yi alkawarin nan a ce mun tabbatar da shi. Abin da nake nufi akan mun tabbatar da shi, bai kamata a ce mun kafa dokoki kuma mun amince, mun yadda, mun sa hannu, kuma daga baya mu zo mu saba ba saboda son zuciya ko son abin duniya. Kamar misali a ce mun kafa doka batun magana ba sa wa 'yan wasa competition ko kuma kuɗi a gidan wasa, ɗan wasa ya zo ya yi wasa ɗaya ko biyu ya wuce. Wannan ita ma yana ɗaya daga cikin dokar da muka sa, cewa kuma ba mu son kowane ɗan kallo ya interfere a harkar magana da ƙungiyar dambe. Amma gashi mun ɗan samu saɓani wanda muka fara samu daga ɓangaren shi Aminu Shagon Dawuta da kuma Ɓamɓarewa. To duk da dai mu ba damba muke ba, ko da yake wani lokacin an tashi magana za a ce mu ba, tunda ba ma damba ba a samu a lissafi. To ko da ba a samu a lissafi, mu muna da abun faɗa wanda ƙungiyar nan fa idan bata zo ta haɗu ta warware matsalolin da muke fama da ita ba, to kullum fa sai dai mu ta zama ji yau. Na ɗaya, za mu cire son zuciya, za mu cire son zuciya. Babban abin da yake damun mu kenan, son zuciya. Wannan ƙungiya ta fito ta kafa doka saboda kana kallon abin da zaka samu dangane da wani, ka je ka yi abin da kuma ƙungiya ba ta ce a yi ba. Gaskiya ya saba wa dokar ƙungiya. To mu a zaman mu na shugabanni na wasan damben gargajiya, wanda ko da ba ma damba kuma ai ba mu ce mun daina damben har abada ba, za mu dawo. Kuma dokanmu mu tana nan, za mu ci gaba da gabatar da dokanmu. Amma duk wanda ya ce zai tafi tare da mu, za mu tafi tare da shi. Wanda duk ya ce ba zai tafi tare da mu ba, zai karya dokan nan, to mu ma gaskiya za mu ajiye shi a gefe mu ci gaba.
A cikin abin da kuka tsara na wannan tsari da kuka yi, kun fara ganin an karya wani abu ne daga ciki?
Eh, a gaskiya tunda da yawa mutane za ku ga suna shiga social media ana maganan cece kuce na wannan mitin da muka yi. Tun farko dai jama'a sun ta jin daɗi cewa kan mu ya haɗa an dawo, kuma ko 'yan watanni ba a ce kuma magana ta wargaje, an shigo ana ta magana saboda dokar da muka fara kafawa akan cewa kar wanda ƙungiya ya ƙara sama wani ɗan dambe kuɗi.
Kowane ɗan dambe ne ko wanda kuka ware ne?
Kowane ɗan dambe an ce a daina samun kuɗi. Idan har zai zo gidanka ya sati ɗaya ya ci gaba da wasa, wannan ba matsala ba ne in ka samai ya bauta maka, ka samu a gare shi. Amma rana ɗaya ɗan dambe ka zo ka samu dambe rana ɗaya yau ya buga ya wuce, gaskiya wannan ba tsari ba ne. Ko zai yi maka, ya tabbatar cewa ya tsaya a gidanka sati ɗaya ko kwana 10 ya yi maka wasa sannan ya tafi, wannan ba matsala ba ne don ka samu gasa.
Ok, kamar yanzu in ɗan dambe ya zo ya tuɓe ya gara ya ɗan yi wasa ɗaya, duk ba laifi ba ne idan an sa masa kuɗi?
Duk a'a, ba wai ka zo ka tuɓe kai gara ɗaya a sa maka. To me kai mai gidan damba me ka samu kenan? Samun rana ɗaya shine samun wanda rana ɗaya ma za ka iya lamushe shi.
Wanda ana ganin a baya kamar ku wai kun amfana da yaran, shine mutane suke ganin cewa yanzu ko da wai ba su yin ba, kamar a ce wai sun wahalta a baya. Ko me Sha'ibu Soja zai faɗa da wayannan?
Ai ba wai mu wahalta wa ɗan damba ne kaɗai ba, har wa ƙungiyar ma ita ma tana wahala a kai, tunda ƙungiya ke renon ka har ka tashi ka zama abin da ka zama, tun ba a san ka ba har a san ka. To kuma dan rana ɗaya ƙungiya irin wale da taimaka da ta ce yau ta janye saboda wasu abubuwa da ake samu, dan dambe ce wai ba zai damba ba wai sai an sa mai kuɗi, wannan ai ba tsari ba ne. Ai da ba a sa kuɗin, to yanzu kuma wai ido ya buɗe a ci ɗan dambe, to me ka daina damben mana. Sai in baka yi damba ba wai sai ba za in ba a sa ma kuɗi ba ba za ka yi damba ba.
To Sha'ibu Soja, daga wani ɓangare ina muna jin jita-jitan cewa ba ƙungiyar ce take sa kuɗi ba, 'yan kallo ne suke sa.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wani ƙungiya, ba wani wai dan kallo, ba dan kallon da zai saka rafazin miliyoyin kuɗin shi ko dubunnan kuɗin sa ya sa a ƙungiya ya ca wa dan damba wai wasa. Har yanzu ba a wuce 20,000, 50,000, 30,000 a ce a sa, amma anything da ya wuce 100,000 sai dai a wa dan damba kyauta. Mun san wannan, har sama da haka ma ana wa dan damba kyauta, amma ba wai ka ce wai ka fito ka sa wa dan damba ya gasa ba. Idan wata kwanar ake so a juyar da magana ta wani ɓangare, to shikenan. Kuma ai mutanen nan fa an dan sanar da su, ko da suka yi magana cewa za su sa wa abin nan, sai da aka ce a'a, kar su sa, a'a, kar su sa, kar a fara balle lalata dokar da aka sa da wurwuri haka.
Wato kun sa doka ne akan cewa shi dan kallo in ya zo zai sa kuɗi ba za a bar shi sa ba, ko ya abin yake?
Dan kallo idan ka zo ka ce za ka yi, ba a hana ka ba, alheri ne kuma kana so a biya maka buƙatar ka. Idan ka fito ka ce za ka yi, za a iya baka dama.
To ai an ga wannan ɗan kallon da ake magana, an ce ya shigo hafi ya ce shi ya sa naira dubu ɗari biyu.
Kai Kuma waye ba dan duniya ba? Wanda ba dan duniya ba, kowa idansa ya buɗe. Eh, kowa idansa ya buɗe. Me yasa dan kallon bai kira shugabannin ƙungiya ba sai ya sanar da su cewa zai sa a lokacin, a bashi lokaci ya sa da nawa aka yi? Ai kowa yana da hurumin yin wannan, ba kuma wanda baya son kuɗi, kowa yana so.
To saboda to amma kana ganin cewa dan kallo ba yi da hurumin da zai ɗauko manyan kuɗaɗe ya sa kenan akan dokan da kuka
Ba a ce Aminu abokinmu na Katsina. Ai da muka je gurin mitin, kowa ya yi korafi cewa an ba wannan ya wannan ya kaza ya ci kuɗin shi, wannan ɗan muka ya ci kuɗin shi. Da muka a take ba a take aka fara processing ya za a yi a warware matsalar ba, kuma aka takura ɗan damban ya je ya mashi damban shi, ko bai masa dambansa ba, amma ya je gidan. Ka gane, ya je gidan. Kaga an fita haƙƙinsa. To haka muke so a ce yau in ka kawo kukanka a warware maka matsalar ka, ƙungiya ta warware maka, shine muka san ƙungiya. To ni dai babban abin da zan ce, mu cire san rai, mu bi dokar ƙungiya, mu ji daɗin tafiya. Yanzu lokaci ne na siyasa. Idan muka haɗa kanku, wallahi ba wai gidan damba kaɗai ba ma, har a waje ma za mu ciyo abinci da sanadiyar damba mu dawo kuma mu mora. Dan mu gaskiya ga yanzu bana dambe, wallahi ina mora. Akwai 'yan siyasar da har gobe kira na suke akan kan dambe su yi min alheri, duk da bana yi. Don ko a jiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai tsohon gwamnan da na yi magana da shi, ya ce zai bani. Ya ce ba dan ba sai da jari, ya ce in yi haƙuri zai bani, tunda lokaci ne nasu. In muka yi musu, su ma su yi mana. Muna promoting na 'yan siyasa, muna promoting na kamfaninnika, muna promoting na 'yan kasuwa, duk ta dalilin harkar dambe. So idan aka ce yau ba haɗin kai, ba son zuciya, haka za mu ji daɗin abu. Amma duk abu da son zuciya ya zo da son rai, to wallahi ba za a tafi daɗi ba.
To Abu Soja, mun gode da wannan dama da ka ba mu.
Na gode, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya sa mu gane mu juna.
Da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, gana a cikin garin Gwagwalada da ni T Malam Abbas TV. Kamar yadda kuke kallo, muka kakka muku wasanni zuwa ɗaurin auren Autan Mamman da kuma ajar Rabe da za a yi gobe idan Allah ya kai mu a cikin wannan gari na Gwagwalada. Ga wato Dogon Messi, ga Sabon Gundumi. Wato wannan dambe ne wanda aka hada, ba taɓa yin wannan dambe ba, amma za a yi shi gobe a cikin wannan gari na Gwagwalada. Za a yi dambe har na naira kusan 100,000 ne aka sa musu, wanda za a fafata wannan dambe tsakanin 200,000 tsakanin Dogon Messi da shi da Sabon Gundumi. Dogon Messi, gashi an sa muku dambe da kai da Sabon Gundumi wanda za a yi buga gobe idan Allah kai. Amma dai na ga ko jijjiga kai kake, na san ina ji ka hango mai kango, ka gaya masu kallo mai ka hango.
To da farko dai, assalamu alaikum, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. To ka san shi tafiyar mu ba ai ba ta sauri. Kawai da yan kallo ina ga musu su yi tururuwa su zo su ga wannan nan idan su ya kallon musu da zamar su gano ne ba jiyo ba ne. Duk wanda ya san mu ai ya san mu.
Gaskiya ne.
Yana ganin mu ana yi kuma ya san ba daɗi.
To zan dawo kanka, ka faɗi wani point, ina dawowa. Sabon Gundumi, an san ka, an ce silent killer ne kai, amma ba mu sani ba kwana biyu ko silent killer nan ya gudu. Ka ji dai abin da Dogon Messi ya ce, wai tafiyar mugu ba ta sauri. Duk dai da na ga kai ma kana so su barci, ina ji dai ban san dan matso nan, na ga uwa gudu kake, ai ba Dogon Messi ba matsowa zai Eh, me zaka ce?
Ya fara firgita ko?
A ai mai gida, assalamu alaikum, ina ga ta kowa, ina ga kowa. Ni ba zan ce komai ba, a taba ba, amma eh, tunda an hada, Allah ba mai rabo sa. Yan kallo, eh, kowa mai addu'a mai kowa ya mana shi.
A minti nawa kuke ganin za ka kawo mana Dogon Messi?
To ba a cewa tunda ta Allah ce ko. Duk yadda dai ta zo hakan take. Sai da Allah ba mai rabo sa, duk wanda ta zo ma ya kaddara, tunda ba a taba ba zai je neman wasa ko yaushe ne.
Ka taɓa bige shi ne?
Ban taɓa buge shi ba, amma taɓa Amma taɓa yanzu dai za a yi.
Ba a taɓa yin damben ba. To Dogon Messi, ka ji fa abin da ya ce, kai ka ce wata tafiyan mugu ba ta sauri, shi mugun ta ina biyo?
Ai ka san menene aka ce tafiyar mugu ba ta sauri?
Yawwa.
Ai ni shi wannan ba mu taɓa dambe da shi ba, ko ba gaskiya ba.
Haka ne.
Kuma ba don tsoro ba, don yana jin tsoro na ba don ina jin tsoron shi ba. Kawai saboda ganin mutuncin juna, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ni tun a Najeriya ma ni ba wanda ba na dambe da shi. Babu shi, ko ƙato ne kai ko babba ne.
Yanzu fa ka ji an ce silent killer ne. Ka san silent killer akwai wahalar yaƙi.
Musu ba yasa ya ce, shi yasa ya ce mai mugu ai.
Yawwa, eh.
Eh, shi yasa ya ce mai mugu.
Wallahi na gan da Allah, in Allah da damben nan ba ta wuce minti 2.
Minti 2.
Na rantse ma Allah, albarka annabi, ba ta wuce minti 2.
To.
Ga Sabon Gundumi ya ce minti 1.
Sabon Gundumi, ka ce minti 1, shi kuma ya ce ba ta wuce minti 2.
Sakon take, eh mai dan tana da hatsari.
Eh, kowa zai iya watsuwa.
Kowa zai iya buge kowa. A cikin minti 1 ma, ba ma biyu Sakanni ma kowa yana iya buge kowa.
Ba ma minti 2 ba.
To.
Saboda tana da wahala.
Di malam.
Eh,
A biyo mu dan kallon wani wasa a cikin wannan gari na Gwagwalada.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
A cikin aljihu.
Insha Allah.
A, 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 a.
Fafata wannan wasa.
A zo a yi muna mu ma mu yi.
Insha Allah.
Eh, kuma ku yi.
Ajin da za a fafata wannan wasa tsakanin Sabon Gundumi da shi da wato Dogon Messi. Amma kai da ma mun san kana tsakiya, kamar yadda kake shiga cikin tsakiyar nan ka tsaya. Me ka hanga a wannan jami'a?
Ka san ita dan ba ai duhu ne ɗakin muri ko? To ka san wani referee, young referee from Gwagwalada Jami'a 2. To ina kowa da kowa fata a kai ni na ku Ibrahim Musa Lagada.
Ko kai Lagada, mun yi wannan magana da kai. An ce ana suma da yan dambe a wannan fararraka, kai ka ce kai har yanzu ba suma da kai ba. Kana fatan a sumar da kai din koya?
Ba Kano shi fa su ma zuwa yake yi. Ni dai na gaya ma ko gobe na ƙara gaya ma, in dai na tsaya a rufe cikin fili ne cuci ɗaya in bar ɗaya. Ubangiji Allah ya sa a shanya ne.
Wato in dai kai san rai.
In dai da san rai a zuciya ta ya tsaya. To Ubangiji Allah ya sa a shanya.
Addu'a kake alka tsotsai da zai sa a shanya ka fili.
To ka san rafarfan namu, na gaya ma hawa hawa ne. Wani sai an bashi kuɗi yake gaskiya. Wani ko ba ya riƙe zuciyar shi. To kuma ya kama tawa daram dam.
Ka riƙe.
Eh mana ya wuya.
Kai Lagada, ko an suman da kai, ai an saba suman da kai dama ko?
Ko an sumar da kai dawa, ka saba faɗuwa.
Ka san aikin marama ne.
Ka san eh.
Ka san ɗan fim ne ko?
Ka kamo jirgin. Eh, abun da ya motsa.
Abun da ya motsa.
Ka san celebrity, Kenan.
Abun ya motsa. Ku zo wajen.
Yau zo Sabon Gundumi.
Abun ya motsa ko kuwa?
Abun ya motsa.
To Allah ya motsa mana.
Amin, alkhairi.